أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A karatun da muke na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muke karanta littafi Mukhtasar Siratul Rasul, wanda insha Allah yau za mu karkare shi, za mu kammala wannan littafi, kuma muna kammala insha Allah za mu shiga ɗaya littafin da za mu ɗora. A satin da ya gabata daman karkarewa ne game da abubuwa da suka faru baya da suwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ana nan ana nan har muka ji ƙarshen daula wacce ake ce mata Daulatul Umawiyya, wanda yau insha Allah malam dai a taƙaice a gurguje duk yake biye mana, ba wai tarihi ne da aka shiga cikin waɗannan dauloli da abin da ya faru daki daki ba. Za a dunkule za a gaya ma a shekara kaza abu kaza ya faru, a shekara kaza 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 ya faru, ba ana biyo maye ya bi biddika ba, saboda dama shi wannan littafin kamar yadda aka ce muktasar ne, kamar a ce talkisi ne ko a ce summarizing ne na wani littafi da aka yi na Siratu Ibn Hashim, Ibn Hisham kai. To yau insha Allah za mu tashi akan daulatu Bani Abbas. Ita ce daula ta biyu a cikin dauloli da aka sani da daulolin musulunci, bayan Banu Umayya sai kuma Banu ba a ji ko? Bayan daulatu Banu Umayya sai kuma daula ta Bani Abbas. Sai malam ya ce sun maƙamat daulatu Bani Abbas, to sai daular Bani Abbas ta shiga. Wa fi hazi sinin waqa'at al-fitnatu salisa allati lam yarqa al-kharqu ba'daha ila al-yawm. Malam ya ce a wannan shekaru ne aka samu wata fitina ta uku. Fitina ta farko ita ce lokacin da aka kashe Sayyidina Usman. Fitina ta biyu kuma lokacin da aka kashe Sayyidina Hussein. To fitina ta uku ita ce wannan lokacin da aka yi ta a lokacin Daulatul Abbasiyya. Malam ya ce tun da aka irin wannan irin barakar da aka samu har zuwa yanzu ba a taɓa samun baraka irin wannan ba. Wa awwal man qama min Bani Abbas as-Saffah, wanda ya fara kafa daula ko ya zama jagora a wannan shine wanda ake ce masa as-Saffahu. As-Saffahu wasmuhu Abdullahi bin Muhammad bin Ali bin Abba bin Abdullahi bin Abbas. Sunansa Abdullahi dan Muhammad dan Ali bin Abdullahi dan Abdullahi kuma dan Abbas. Fa baqiya nahwu sitti sinina summa mata. Ya shekara 6. Ana ce masa as-Saffah saboda tsabar zubar da jini da aka yi a lokacinsa. To kuma jika ne ko za a ce tattaɓa kunne na Abdullahi dan Abbas, suna daga cikin dangi na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya zauna akan wannan karaga ta mulki har tsawon shekara 6. Wa ahida ila akihi al-ma'ruf bil Mansur. Dan haka sai kafin ya mutu dama ya yi alƙawarin wanda ake cewa waliyul ahad kenan, ya ce wanda zai gaje shi bayan ya rasu shine dan uwansa. Dan wannan nasa sunansa al-Mansur, shi kuma fa baqiya fiha 22 sana, shi ma ya zauna akan karagar mulki har tsawon shekara 22, summa tuwfiya, sannan ya rasu. Wa ahida ila ibnihi al-ma'ruf bil Mahdi, shi kuma sai ya yi wa ɗansa alƙawari, ɗansa ya zama shine waliyul ahad wanda aka fi sani da Mahadi. Shi wannan ɗa nasa Mahadi, shi ma bayan babansa ya rasu ya karɓi wannan mulki, ya yi shekara 10 a kai, shi ma sai ya rasu. Wa qama ba'dahu ibnahu, shi ma sai ɗansa ya karɓa, sunansa Musa, shi kuma sunansa Alhadi. Sunan uban Almahadi, laƙabin da ake wa sunan uban Almahadi, shi kuma sai zama Alhadi.
Wa baqiya sanatun wa shahar, shi kuma shekara 1 da wata 1. Summa tuwfiya, shi ma sai ya rasu. Wa qama ba'dahu akuhu Harun. To bayan shi wannan Alhadi, bayan ya rasu, inda shi bai yi tsawo ba balle har ɗansa shi ma ya gaje shi, to sai ɗan uwansa sunansa Harun, wanda aka fi sani da Haruna Rashid, shi ma sai ya karɓi wannan mulki. Fa baqiya aksara min 20 sana, shi ma ya zauna akan karagar mulkin nan sama da shekara 20. Wa qama ba'dahu ibnuhu al-musamma bil Amin. Bayan shi sai ɗansa shi ma ya karɓe shi, sunan ɗan nasa Al-Amin. Wa ummuhu Zubaida binti Ja'far bin Mansur. Mahaifiyar shi wannan ɗan da ake cewa Al-Amin sunanta Zubaida binti Ja'far bin Mansur. Wa baqiya nahwu salasa sinin, shi kuma wannan ɗan shi ma ya zauna akan karagar mulki tsawon shekara 3. Sun maƙatalahu askaru akihi al-Ma'mun. To sai sojojin ɗan uwansa, ƙaninsa kenan, sai suka zo suka kashe shi. Shi wannan mai mulkin sunansa Al'amin, yana da ɗan uwa Al-Ma'mun. To sai Ma'mun ya turo sojojinsa suka zo suka kashe wannan ɗan uwan nasa da yake kan mulki. Wa qama ba'dahu al-Ma'mun, to Ma'mun ya karɓi mulki. Wa huwa allazi jarra 'ala al-muslimina kaseeran min al-fitn. Wannan Ma'mun din shine ya jawo fitintunu da yawa zuwa ga cikin akan musulmai, fil aqaidi, akan abin da ya shafi aqida. Wa tarajjama kutubul Yunan fi falsafa, littattafan da aka yi a Yunan, littattafan da aka yi na falsafa, duk shi ya fassara su ya dawo da su zuwa Larabci. Falsafa waɗanda falasifa waɗanda su ba ruwansu da Allah, komai neca ce, komai abin nan ne, hankali shi yake hukunci. To da haka sai ɗebo littattafansu da aka yi su a wani yare na Yunaniya, da aka dinga fassara yana da shi Larabci. Da haka ya fitar da fitintunu da yawa na akan abin da ya shafi aƙida. Wa azhara alqawlu bi kulqul Qur'an, kuma shine mutumin da ya fara bayyana cewa Alqur'ani halitta ne ba zancen Allah ba. Wa alzaman nasu bil qawli bi, kuma ya tilastawa musulmai, ya tilasta mutane cewar sai sun yarda cewar Alqur'ani halitta ne ba zancen Allah ba. Wamtahana al-Imam Ahmad wa ghayruhu min al-a'imma rahimahullah fi zalika. Dan haka a lokacin sa ne aka jarrabu manyan malamai, daga ciki har shugaban wannan mazhaba ta Hanbaliya, shi ma an jarrabe shi, shi ma aka kama shi, aka dinga kama malamai ana kashe su idan ba su yarda da cewar Alƙur'ani halitta ba ne ba. Wasu in sun zo sai su yi abin da ake cewa tauriya, sai su yi magana mai harshen damo, sai a ƙyale su su tafi. Wasu aka dinga ɗaure su ana azabtar da su. Daga cikin waɗanda aka azabtar akwai Imam Ahmad bin Hanbali. Akwai malamai da idan aka zo aka ce, aka jera malamai, aka ce to kowa ya faɗi mai ra'ayinsa game da Alƙur'ani. Wani daga cikin malamai sai ya zo ya yi kalma mai harshen damo, da ya zo aka tambaye shi sai ya shiru, ya yi shiru. Aka ce to kai da kai aka kai magana ma, sai ce ni? Aka ce eh kai. Ya ce makaluk, abin halitta ne ma. A ransa yana nufin ni abin halitta ne. Shikenan sai aka ƙyale shi. A tunaninsa ya ce Alƙur'ani abin halitta ne, sai aka ƙyale shi ta. To Imam Ahmad aka azabtar da shi, aka ce kai me yasa baka irin dabarun da wancan suka yi ba? Sai ce ai shi mutum ne wanda ya shahara, kuma mutum ne waɗanda sananne ne, mutane da yawa suna koyi da shi. To idan ya faɗa wani wannan kalma zai ɗauka kuma ya je gaba ya dinga yaɗa cewar Imam Ahmad shi ma ga abin da ya faru da shi. Don haka ya jure har Allah subhanahu wata'ala ya koyar da shi daga hannunsu. Wa azhara al-qawl bi kulli al wa azama nas bil qawl bi wa imtahana al-Imam Ahmad wa ghayrihi min al-a'imma rahimahullah fi dhalika. Wannan shine dai a taƙaice game da abin da ya faru a lokacinsa. Sai malam zai mana shi ma a gurguje. To wanne lokaci aka fara rubuta littattafai? A dai lokacin wannan daula ce ta Abbasiyya. Ba a daula ta Abbasiyya ba dai, a dai ɗan wa'annan lokuta ne, amma an fara ne tun a lokacin Umar bin Abdulaziz, shi kuma yana daga ɗaya daga cikin jagororin daula Banu Umayya. Wa fi ayyam Umar bin Abdulaziz kataba ila Abi Bakar bin Hazm bil Madina. Lokacin zamanin Umar bin Abdulaziz ya turawa wani da ake ce masa, wani malami da ake ce masa Abubakar bin Hazm, a Madina yake. Ya ce masa: unzur ma kana min hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fajma'ahu fa inni kittu durus ilma wa zahab ulama. Ya rubuta masa takarda, ya ce a je a bincika duk hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to a rubuta, domin ina tsoron tafiyar ilimi, ana kashe malamai, malamai na mutuwa, kuma zamani na tafiya. Idan ba a rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ilimi zai tafi gabaki ɗaya. Wa fi ayyamul Mansur shari'a ulama fi tasnif kutub at-tafsir wal hadis. To a lokacin wannan shugaba da ake ce masa al-Mansur na daular Abbasiyya, sai malamai suka fara rubuta littattafai, aka fara rubuta littattafai akan tafsiri da kuma hadisi. Fasannafa Ibnu Jurayj bi Makka. Ibnu Jurayj ya rubuta littafi a Makka. Wa Malik bin Anas bil Madina. Malik dan Anas shi ma a wannan lokaci ya rubuta littafinsa al-Muwatta, Muwatta Malik. Wa Abu Amru al-Auza'i bi Sham. Abu Amru al-Auza'i shi kuma a garin Sham yake, shi ma ya nasa rubutun. Wa Hammad bin Maslama bil Basra. Shi kuma Hammad dan Maslama shi ma ya rubuta nasa littafin, shi kuma a garin Basra yake. Wa Sufyan Sauri bil Kufa. Shi kuma Sufyan Sauri yana garin Kufa, shi ma ya nasa rubutun. Wa Ma'amar bin Musanna bil Yaman. Ma'amar dan Musanna shi kuma ya nasa rubutun, shi kuma a ƙasar Yaman yake. Wa sannafa Muhammad bin Ishaq al-Maghazi. Muhammad dan Ishaq ya rubuta wani littafi da ake ce masa Magazi. Wa sannafa Abu Hanifa an-Nu'man bin Sabit ar-Ra'i. Shi kuma Abu Hanifa shine Nu'man bin Sabit ya rubuta wani littafi da ake ce masa ar-Ra'y. Wa qabla hadha kana al-a'immatu yatakallamuna min hibzihim wa yaruna al-ilma safhan ghayr murattaba. Dan haka kafin a fara wannan rubuce-rubucen, malamai suna karantarwa ne da ka, ba a rubutu ba, kamar littafi za a ɗauko a duba ko takarda ba, abinda suka haddace shi suke bayarwa. Kuma suna rawaito hadisi shi ma da ka, ba tare da ajere ba, ba kamar yadda ka saba ka buɗe littafi ba, daga babi na ɗahara a tafi babi na alwala, babin sallah, haka haka, a jere haka. Littattafai na baya ma za ka ga littafi guda ya tattare ilimin hadisi, ya tattare fiqh, ya tattare usulul fiqh, ya tattare haka a cakuɗa ake. To malaman baya baya ne kowanne ya zo da ƙoƙarinsa sai ya ƙoƙarin ya ware ilimi ɓangare guda, sai a ware ilimin tafsiri ɓangare daban, ilimin hadisi ɓangare daban, ilimin fiqh ɓangare daban, mustalahul hadis ko usulul fiqh daban. Haka malamai suka dinga wannan hidimar, kowa da irin gudunmawa da yake bayarwa game da wannan addini da kuma ilimin addini. Wallahu subhanahu wata'ala alam. Malam ya ce Allah subhanahu wata'ala shine mafi sani. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala katimin nabiyina wa sayyidil mursalin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salati da taslimi da albarka su tabbata akan shugaban cikamakin annabawa, shugaban manzanni Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Nan shine ƙarshen littafi. Insha Allah daga yau mun sauke wannan littafi na muka tasar sira. Fatan abin da muka faɗa a cikinsa na daidai, Ubangiji Allah ka samu dace, Allah ka ba mu lada, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Kurakurai kuma da muka tafka a ciki, Ubangiji, takaitawa ce ta rashin nazari da ƙarancin ilimi, ya Ubangiji Allah ka kankare mana zunubanmu, ka gafarta mana. To insha Allah za mu ɗora akan wannan littafi wanda daman a satin da ya gabata na faɗa cewa akwai littafi wanda daman can mun yi shi a wannan masallaci, amma kuma da asuba muka karatun. Insha Allah yau za mu ƙara, za mu sa ɗan basa. Yau muna 8 ko 8 ga watan Almuharram. Ya Ubangiji, yadda za mu fara wannan littafi, Allah ka Sa mu karanta daidai a ciki. Duk abin da yake na izina, Ubangiji Allah ka ba mu ikon farawa a kai, ka ba mu ikon ɗabbaƙuwa a kai. Yanda muka ga farkonsa, Ubangiji Allah ka ara mana rai da lafiya, ka ba mu ikon ganin ranar da za mu sauke shi kamar yadda muka sauke wannan. Za mu fara shi wannan tun daga muƙaddima. Tun da muƙaddima za mu fara, kamar yadda ake cewa za mu yi karatun min gilafin ila gilaf, karatun daga bango zuwa bango insha Allah. Za mu fara tun daga muƙaddimar farko, domin duk abin da aka rubuta a littafi yana da tasiri, kuma yana da ɗabi'a, yana da muhimmanci, yana da fa'ida. Domin za mu ji dalilin rubuta littafin, abin da ya sa aka rubuta, da kuma irin matsayin littafin. Haka sunan littafin Ar-Rahiqil Makhtum. Ar-Rahiqil Makhtum sunansa kenan. Bahasin fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salatu wassalam. Bincike ne, kamar a ce project ko kuma bincike, nazari akan tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aminci tsira, mafificin tsira da aminci ya tabbata ga shi mabocin wannan sira ɗin. Wanda ya wallafa shi ne Fadilatu Sheikh Safi Rahman Al-Mubarakafuri, wanda yake malami ne a Jami'ar Salafiya a ƙasar India. Shi wannan littafi ya ce albahas alfa'iz bil ja'izati al-ula li musabaqati siratin nabawiyya allati nazamatha Rabitatul Alam al-Islami. Wannan littafi ne wanda aka sa gasa cewar za a yi rubutu akan rubutun tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin idan ana so a kiyaye martaba ta wani ilimi ko wani fanni, sai a sa musabaka, a sa wani kuɗi, a ce duk wanda ya zama shine na ɗaya ko na biyu ko na uku ko na huɗu, ga abin da za a bashi. Wannan littafi shine littafin da ya zama na ɗaya a wannan gasa da aka sa, kuma waɗanda suka sa wannan gasar shine a Rabitatul Alamul Islami, wata babbar ƙungiya ce wacce take haɗa kan musulmai baki ɗaya da kula da fatawoyi da abubuwan da suka shafi al'ummar wannan musulmi. Su suka shirya wannan. Wannan kenan. Za mu fara da muƙaddima, muƙaddimar bugu na huɗu. A wannan bugun shine, ko kuma mu ce wannan littafi da yake hannunmu shine bugu na huɗu kenan, ko kuma ga dai muƙaddimar bugu na huɗu. Ba za mu haƙaƙe ba, amma dai malam yake ce mana, ko wanda suka rubuta suka ce muqaddimatu ɗaba'atul rabi'a, bugu na huɗu na wannan littafi, ga muƙaddimar da aka yi. Malamin da ya rubuta wannan muƙaddima yake cewa: Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ne dukkan wani abubuwa masu kyau, kyawawan ayyuka suke tabbatuwa. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Na shaida babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai ke babu aboki, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safihi wa khalilihi. Kuma na shaida haƙiƙa Muhammad bawan Allah ne, kuma manzansa ne, kuma zaɓaɓɓensa ne, kuma badaɗinsa ne. Addar risala, lallai manzan Allah ya isar da saƙo. Wa balagal amana, kuma ya isar da amanar da aka bashi ta wannan addini. Wa nasahal umma, wa nasaha lil umma, kuma ya yi wannan al'ummar nasiha. Wa tarakaha ala mahjatil bayda lailaha kanaharaha, ya barta wannan al'umma akan tafarki fari tas, daranta kamar ranarta take saboda haske. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tsira da aminci su tabbata a gare shi da sahabbansa baki da ahalinsa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Wa radiyallahu an kulli man ittaba sunnatahu. Allah ya yarda da dukkan wanda ya bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa amila biha, kuma yayi aiki da sunnar, ila yawmiddin, har zuwa ranar alkiyama. Wa anna ma'ahum, ya Allah ka hada tare da mu da su, bi afwika ya Allah, da afuwarka, wa ridaka, da yardarka ya Allah, ya arhamar rahimin, ya wanda ya fi kowanne mai tausayi tausayi, ya mai rahamar masu rahama. Amma ba bayan haka, fa inna sunnatin nabawiyya al-mutahhara, haƙiƙa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarkakakkiya, Wahiyar aqa'ul mujaddad, wata kyauta ce, kyauta da aka yi aka ƙara yi, wazadul baqi ila yawmiddin, kuma guziri ne ga duk wanda ya riƙe sunnar. Wannan guziri ne da ya riƙa har zuwa ranar alkiyama. Wallati yatasabaqul mutasabiquna, ita dai wannan sunnar ita ce masu rige suke ta rige, wa yatanafasul mutanafisuna, masu munafasa akan sai sun same ta, masu abin nan rigegeniya da masu wauta, kowa ya ga ya samu abin da ya samu. To ila hadisi anha wa kitabatul kutub wal asfar fi mawadiha min ba'as sallallahu alaihi wasallam hatta taquma sa'a. To wannan batu ne da kowa masu rigegeniya da masu gudu zuwa ga sunnar, kowa yake burin ya ga yayi zance akan ko yayi rubutu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan abin da ya shafe ta tun daga lokacin da aka haifi Annabi sallallahu aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar alkiyama. Tad'u lil muslimina namuzajin ilmi, ita wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana sanya wa musulmi wani misali na ilimi, wal barnamij alwaqi, kuma tana sa masa tsari, program, tana sa masa program na zahiri na abin da ya faru yake faruwa a yanzu, lima yanbagi an yakuna alaihi suluku, na abin da ya kamata ɗabi'ar musulmai ta kasance a kai, wa af'alihim, da ayyukansu, wa aqwalihim da wa af'alihim, da ayyukansu, wa aqwalihim, da zantukansu, wa alaqatihim bi rabbihim, da dukkan alaƙarsu tare da ubangijinsu. Suma bi ahlihim, ita dai wannan sunna tana ƙara koyar da mu yadda za mu mu'amalanci iyalanmu, wa ashiratuhum, da kuma danginsu, wa ikwanihim, da ƴan uwansu, wa ummatihim, da kuma al'ummarsu, wan nasu ajma'in, da mutane baki da. Ita wannan sunna in dai mutum zai bi ta, babu abin da bata koya masa ba. Faqad qala Allahu azza wa jalla, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseeran. Haƙiƙa abun koyi mai kyau ya kasance gare ku ga duk wanda abun koyi mai kyau ya kasance gare ku akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga duk wanda yake fatan samun lada na Allah subhanahu wataala, kuma yake fatan samun lada a ranar alkiyama, kuma yake ambatan Allah da yawa. Wa qalat sayyida Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce, inda ma su'ilat an khulqin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka tambaye ta game da ya ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, sai ta ce me? Kana khulquhul Qur'an, ai ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama Qur'ani ce. Wala raiba, malam ya ce babu kokonto, izan annahu la budda liman arada an-najata min hadhihi ad-dunya bi ittiba'i al-manhaj ar-rabbani fi jami'i shu'un akhiratihi wa dunyahu an yata'asa bir rasul al-azam wa ya'khudh bi sirati an-nabawiyya tafakkuran wa tadabburan ala annaha hadha al-manhaj ar-rabbani al-qawi. Malam ya ce babu kokonto, duk wanda yake son ya tsira a wannan gida na duniya, to lalle ne ya bi tsarin Ubangiji a dukkan sha'aninsa, ya bi tsarin da Ubangiji ya sanya masa a dukkan sha'aninsa na rayuwar duniya da lahira, kuma yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine manzon da ya fi kowanne manzo girma, kuma ya samu ya karanci sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya karanci sirar Annabi, to kuma sai ya dinga tintintini a kanta, yana bibiyar darasin da yake cikinta, domin ita wannan sirar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine manhajin rabbani, shine manhaji na Allah subhanahu wata'ala mai girma, wanda sirar Annabi da sirar annabawa shine tsarin da Allah subhanahu wata'ala yake son mutane su rayu a kai. Ashahu sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqi'iyan ilmiyan fi jami'i shu'unil hayat. Ita wannan rayuwa manhaji ne na rabbani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikinsa. Ya rayu ta hanyar waqi'an ilmiyan, ta hanyar ilimi za mu ɗauka, fi jami'i shu'unil hayat, a ɓangaren dukkan ɓangarorin rayuwarmu za mu ɗauke shi idan mun yi koyi da abin da muka ji a sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fafiha, a dai sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai alhuda war rashad, akwai shiryarwa da nusantarwa, lil qadati wal muqudina, Ga shugabanni da waɗanda ake shugabanta. Dukkan wani wanda yake matsayin shugaba, idan ya karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ga yadda ake shugabanci. Haka wanda ake shugabanta, idan ya karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ga yadda ake mu'amalanta shugabanni. Wal hukam, haka alƙalai, wal mahkumina, da wanda ake wa hukunci, wal murshidina wal muwajjihin, haka waɗanda ake shiryarwa da waɗanda suke shiryarwa, wal mujahidina, da masu jihadi ma a wajen ɗaukar kalmar Allah. Duk wanda ya karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba zai rasa abin ɗauka ba. Wa fiha al-uswatul hasana fi jami'il majalat. Kai, a cikin sira za mu ga kyakkyawan abin koyi a dukkan fage na rayuwarmu. Fi siyasati, idan muka zo ɓangaren siyasa, in dai za mu karanta tarihi, to za mu ga abin da ya dace mu a ɓangaren siyasa. Wal hukuma, akan ɓangare na hukunci na mulki za mu gani. Wal iqtisad, kai har abin da ya shafi harkar tattalin arziki, a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu ɗau abin da za mu ɗauka wanda kuma shi zai bunƙasa tattalin arzikinmu. Wal mali wal isma, haka abin da ya shafi harkar kuɗi da abin da ya shafi harkar zamantakewar jama'a. Wal alaqatil insaniya, haka mu'amalar mutane ta yau da kullum, a cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ɗauka domin mu yi rayuwa mai kyau. Wal akhlaqul fadila, to ba ma a maganar ɗabi'u kyawawa, idan ka ji tarihin Annabi, to anan za ka ɗauko kyawawan ɗabi'u masu girma. Wal alaqatid dawliya, kai a cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ɗauki alaƙoƙi international relation ake cewa ko relationship da yake tsakanin manyan dauloli, daga wannan daula zuwa wannan daula. Idan ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga yadda ya dace daular ka ta mu'amala da wata daular, ko da ba daular musulmai ba ce. Kama aharal musulmi na yau wa qad hadaru fi mahawi aljahala wa takalluf al-ibadi an hadha al-manhaj. Yace wai wai kai can musulmi, mun riga mun yi nisa, mun watsu a cikin duhu na jahilci. Me yasa? Saboda mun yi nisa da wannan tsari, ba ma karanta tarihi, ba ma karanta tarihi mu bi shi yadda ya kamata. Ina ma a ce an yi udu ila sawabihim wa an yuqaddimu siratan nabawiyya fi manahijihim ad-dirasiyya wa muntadiyatihim mukhtalifa. Yace ina ma musulmi za su dawo zuwa abin da yake na daidai, su ɗauko tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam su sa a gabansu akan manhajinsu na rayuwa, akan manhajinsu na koyarwa, akan manhajinsu na tsarin lakcoci da darussuka da ake yi a majalisi majalisi. Ina ma musulmai za su yi wannan? La'annaha laysat lil mut'ati fikriya wa hasab. Malam yace domin fa ita tarihi, domin ita sira ba kawai a ji daɗin labari bane kawai, a'a, bal fiha tariqul audati ila Allah. A cikin tarihi zaka samu hanyar da zaka sa ka dawo zuwa ga Allah. Wa fiha islahin nas wa falahi. A cikin sira, tarihi, zaka samu abin da zai gyara mutane. Duk lalacewar da mutane suka yi, idan suka dawo sira za su samu abin da za su gyaru, kuma za su samu abin da za su rabauta. Fahiyar uslubin ilmi da tarjamata kitabillahi azza wa jalla. To ita fa tarihi ko shi sira ko shi tarihi ko ita sira wani usulubi ne na ilimi wanda yake fassara littafin Allah mabuwayi, sulukan wa akhlaqan, ta hanyar suluki da kuma ɗabi'u, hatta yusbihu al-mu'minu muhtakiman ila shari'ati Allah subhanahu wa ta'ala, kai har mumini ya zama burinsa a yi masa hukunci da shari'a Allah subhanahu wa ta'ala, wa muhakkiman laha, kuma yana mai hukunta ta a matsayin ita ce komai, fi jami'i shu'unin nas, a dukkan sha'anin musulmi. Sira idan aka ɗora ta, to zai idan mutum ya bi ta, ya ji yadda aka gudanar da rayuwa ta musulunci, kuma yadda musulunci ya ɗaukaka da yadda aka dinga samun ci gaba, to daga nan ne musulmai za su ji cewar babu abin da zai gyara wannan al'ummar in ba shari'ar Allah, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hazal kitab, yanzu ne wannan muqaddima zai bayani game da wannan littafi. Can ji yayi shimfiɗa, sai ce to wa hazal kitab, yace wannan littafi ar-rahiqil maktub, wanda ake kira da ar-rahiqil maktub, juhudun ra'in wa amalin mashkur, ƙwazo ne mai banƙayi kuma aiki ne abin godewa, da mu'allifi, ga wanda ya wallafa wannan littafin, shine Fadilatu Sheikh Safiyur Rahman al-Mubarakafuri. Shine Fadilatu Sheikh Safiyur Rahman, sunansa kenan, al-Mubarakafuri, ɗan garin Mubarakafuri. Mubarakafuri nisba ce, Kamar mutum a ce masa Alkanawi ko a Ɗorawi. Allazi istajaba li da'awatir Rabi'at Alam Islami, wannan malami ya amsa gayyatar da ja'an da'awa ko gayyata ta Rabi'atul Alam Islami wajen yin musabaka ta rubutun tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, allati nazamatha am 1396 hijiriya. A wannan shekarar aka tsara wannan musabaka ta rubutun tarihi. Fafaza bil ja'izatul ula, to wannan littafin shine ya zama na farko, ya ci ja'iza ta farko, kama huwa mazakurin fi muqaddimati tab'atul ula, kamar yadda aka ambata a muqaddima ta bugun farko na wannan littafi, wanda li fadilatul marhum al-Sheikh Muhammad Ali Al-Harkan, al-Amin al-Am as-Sabiq li Rabi'at Alam al-Islami, tagammadahu Allah bi rahmati wa jazahu anna khairal jaza. Yace kamar yadda Sheikh Muhammad Ali Al-Harkan, wanda shine shugaba na Rabi'at Alam al-Islami, Allah ya masa rahama, shine ya wallafa, ya faɗi wannan. Wa qad kana iqbalin nasu azima. To wannan littafin, yanda mutane suka karɓi wannan littafin, an karɓe shi karɓa mai girma. Wa sana'uhum aqaran, kuma an yabe shi yabo sosai ala hazal kitab, haisu nafada tab'atihi salasa fi fataratin wajiza, ta yanda bugun da aka yi na wannan littafin, bugun farko da na biyu da na uku, dandanan suka ƙare, saboda mutane sun karɓi littafin kuma littafin ya samu karɓuwa. Wa qad ragabat Dar Ibn Kasir fi Damashq wa Beirut fi isdar tab'atin jadida lil kitab. To hakan ta sa Dar Ibn Kasir fi Damashq, wata madaba, wata mabugan littafi, ta yi kwaɗayin ita ma to bari ta samar da wani sabon bugu, liyakuna laha sharfu na shari'i, domin ita ma ta samu alfarma, ta samu ɗaukaka, domin ta taimaka wajen yaɗa wannan littafi. Wata amimin nafa'i bihi bi iznillah, domin kuma amfanuwa ta gama kowa. Fa as'alullah azza wa jalla an yaj'ala hadha al-amal khalisan liwajhihi al-karim. Wa muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan aiki da aka yi na wannan littafi ya zama an yi shi ne don Allah shi kaɗai. Wa an yanfa'a bihil muslimina nafa'an yu'addi ila taghayyur waqi'ihim ila al-afdal, kuma ya zama wannan amfani da musulmai za su amfana, ya zama zai amfane su yanda zai canza yanayin musulmi na yanzu har zuwa rayuwarsu wacce tafi kowace. Wa an yi idan ummatul islamiyya majraha al-mafqud. Wannan littafi muna fata zai dawo da al'ummar musulmi matsayinta da kwarjininta wanda ta rasa, wa makanata fi qiyadatil umam, da kuma matsayinta wajen jagoranta al'ummai, amalan bi qawli azza wa jalla, saboda buri da kwaɗayi da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce: Kuntum khayra ummati, ku ne mafifitan al'umma, ukhrijat lin nasu, da aka fitar a cikin mutane, ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkari, sannan kuma kuna hana mummuna, wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah. Wa sallallahu 'alal mab'us rahmatan lil alamin. Amincin Allah ya tabbata ga wanda aka aiko shi ya zama rahama ga alam ga baki ɗaya, mutane da aljanu kenan. Rasulul huda, shine manzon shari'a, wa murshidul insaniya ila tariqin najat, kuma shine mai shiryar da mutane zuwa hanyar tsira, wal falahi, da rabauta. Wa ala ali wa sahbihi wa sallam. Tsira da amincin ya tabbata ga iyalansa da sahabbansa da kuma amincin baki da. Alhamdulillah rabbil alamin. Wanda ya wannan muqaddimar sunansa Dr. Abdullahi Umar Nasib, al-Amin al-Am li Rabitat al-Alam al-Islami bi Makkah al-Mukarrama, shine jagoran wannan Rabitatul Alam al-Islami reshen Makka kenan, reshen garin Makka. Sai kuma kalmatul ma'ali Sheikh Muhammad Ali Khan Harkan, al-Amin al-Amin Rabitatul Alam al-Islami. Sai jagora na ƙololuwa, wanda shine jagora na Wannan Rabidatu Alamin Islami din shi ma batun da ya akan wannan littafi da irin yabo da ya da kuma bayani, domin shi zai fito da bayani filla filla abin da ya faru da abin da ya jawo aka rubuta wannan littafi da kuma matsayin wannan littafin. Ya ce alhamdulillah rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, khaliqus samawati wal ard, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa ja'iluz zulumati wan nur, kuma shine ya sanya ya halicci haske kuma ya halicci duhai kuma ya halicci haske. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin katimul anbiya war rusul ajma'in. Aminci, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban annabawa ko cikamakin annabawa da manzanni baki ɗaya. Bashara, ya yi albishir, ya yi bishara, duk wanda ya bi Allah zai shiga aljanna. Wa anzara, kuma ya yi gargaɗi, duk wanda ya saba Allah zai shiga wuta. Wa wa'ada, ya yi alkawari da sakamako mai kyau ga wanda ya aiki mai kyau. Wa au'ada, ya yi alkawari na narko na azaba ga wanda ya mummunan aiki. An ƙazallahu bihil bashara min dalala, ta hanyarsa shi wannan manzo fiyayye Allah ya cetar ko ya tseratar da mutane da yawa daga bata. Wahadan nasu ila siratal mustaqim, kuma shine dai wanda ya shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici. Siratul lahi allazi lahu ma fi samawati wal ard, shine tafarkin Allah wanda shine mai sammai da ƙasai. Ala ila Allah tasirul umur, ku saurara, hakika zuwa ga Allah dukkan wasu al'amura suke komawa. Ba malam ya ce shi wannan shugaban alamin Rabitatul Islam yake cewa falamma adallahu subhanahu wata'ala li rusulihi shafa'a wa darajatir rafi'a, ya ce yayin da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa manzansa ceto kuma ya bashi daraja wacce tafi kowace daraja ɗaukaka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi ceton da ya fi kowanne ceto ranar alkiyama, kuma ya bashi daraja da ta fi kowace daraja. Sai ya ce to yayin da Allah ya ba wa manzan sallallahu alaihi wasallam wannan matsayi na ceto da kuma daraja madaukakiya, wa hadal muslimina ila muhabbatihi, to kuma sai ya shiryar da musulmai zuwa ga san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne musulmi burinsa da fatansa a ce masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala ittiba'ahu min muhabbatihi, kuma Allah ya sanya bin annabin yana daga cikin san annabin ta'ala. Waja'ala ittiba'ihi min muhabbatihi ta'ala, sai ya sanya bin annabin kuma yana daga cikin san Allah maɗaukaki. Faqala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce musu ya makai manzan Allah, idan har kuna son Allah fattabi'uni, to ku bi ni, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, to lalle Allah zai so ku kuma zai gafarta zunubanku. Dan haka yana daga cikin alama ta san Allah to bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kana haza min al asbab allati sayyarat al qulub tahafu ila mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ne yasa yana daga cikin sababin da yasa zukata gabaki ɗaya suka tafi a guje domin san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa taltamisul asbab allati tuwassiqu silatu fi ma bainaha wa bainahu sallallahu alaihi wasallam, kuma kowace zuciya burinta ta samu wani sababi da zai ƙara ƙulla tsakaninta alaƙar ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa min fajar al-islam wal muslimuna, malam ya ce tun daga lokacin da musulunci ya bayyana, wal muslimuna yatasabaquna ila ibraz muhasinihi, dan haka musulmai suke ta rige-rige wajen fito da kyawu na addinin musulunci, wa nashar siratihi al-aqra sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙoƙarin yada tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa siratihi sallallahu alaihi wasallam hiya aqwalihi wa af'alihi wa akhlaqihi al-karima. In kuma aka ce maka sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko tarihin Annabi, to abu ɗayan abubuwan nan ne guda huɗu ko uku, shine zantuttukan Annabi. Yanzu idan kana karanta hadisi, to kamar kana karanta tarihin Annabi ne, domin wani abu ne daga cikin tarihin Annabi. Zaka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kaga shi ma wani yanki ne na tarihin Annabi. Wa af'alihi, Haka yin ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma dai shine sirar Annabi, wa akhlaqi, da kuma wanda zai zo yana faɗar irin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da makarim akhlaq nasa, to shi ma wannan duk sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. To wannan fa shine maƙiya na addinin suke ƙoƙarin su rushe sunna, su rushe sirar. Domin idan babu sira, kaga ai ba zancen Annabi. Idan babu hadisi, ba ma za ka ji mai Annabi ya ce ba, ya ɗabi'unsa suke, ya yake ba, ba ma za ka samu labari game da shi ba, saboda an ce ba a yarda da hadisi ba, ba a yarda da littattafai ba, kuma ba wanda zai zo ya riƙo ma magana ya kama sai ta hanyar wa'annan littattafai. Kamar da yadda muka ji a wannan littafi da muka kammala, a da malamai ba sa rubutu, da ka suke faɗa. Ganin manyan malamai suna rasuwa ya sa wannan babban babban khalifa wanda ake ce masa Umar bin Abdulaziz ya ba da shawarar cewa lalle a fara rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad qalat sayyida Aisha zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam, zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha, haƙiƙa na Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kuma Allah ƙara mata yadda, haƙiƙa ta ce kana kulquhul Qur'an, ɗabi'unsa dai Qur'ani ne, wal Qur'ani kitabullah, shi kuma alqur'ani littafin Allah ne, wa kalimatihi tamma, kuma kalmomin Allah ne cikakku. Wa man kana kazalika kana hasanan nasu akmalahum wa haqqahum bi mahabbati kulqillahi jami'a. To dan haka wanda duk ya kasance haka, ɗabi'unsa ɗabi'u ne na Alƙur'ani, kuma shi Alƙur'ani zancen Allah ne. To wanda ya kasance haka ya kasance shi ya fi mutane cika, shi ya fi mutane kyawu, kuma shi ya fi mutane kamala, kuma shi ya fi cancanta mutane su so shi sama da halittun Allah gabaki ɗaya. Walam yazal almuslimuna mutamassikina bi hadhihi almuhabba algaliya, musulmai ba su gushe ba suna riƙe da wannan soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsada, allati in basaka an hal mu'tamar Islami, wanda har wani taro na mu'tamar Islami wanda ake duk shekara al'awwal, wanda aka kulla shi domin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Sharifa, wanda aka kulla shi a Pakistan a shekara ta 1396 a Hijiriya, haisu alanat rabidatu, ta yadda wannan rabida ta alamin Islami ta sanar da cewar a wannan taro ta sanar da cewar za ta ba da wata gagarumar gudunmawa ta kuɗi, za ta sa gasa ta kuɗi wanda kimanin kuɗin ya kai kimanin 150,000 riyal Saudi, kimarsa ta kai dubu wannan 500,000. A 150,000, riyal 150,000 na Saudiya. Za a riyal 150,000 na Saudiya wanda za a raba shi ga waɗanda wannan littafin da ko kuma bincikensu ya fi kyau, mutum biyar. Wannan riyal 150,000 za a raba shi ga mutane biyar, waɗanda na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, har zuwa na biyar. Ga yadda tsarin zai kasance, ga sharaɗin yadda za a rubuto wannan binciken. Duk wanda zai bincike a kowace ƙasa kake a duniya, za ka yi bincike ne akan tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka kawo. Idan ka kawo, idan Allah ya sa ka rabauta, to za ka samu taka a cikin wannan kuɗin da aka ware, riyal 150,000. Sharaɗi na farko, an yakuna al-bahs mutakamilan ma'a tartibil hawadis tarikiyya hasaba wuqu'iha. Binciken ya zama cikakken bincike tun daga farko har zuwa ƙarshe, kuma abin zai dinga tafiya a jere. Misali, za ka ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a kaza, sannan ya girma a kaza, ya tafi kaza, an aiko shi a shekara ta kaza. Ba ka ɗauko ƙarshe sannan ka ɗauko tsakiya, ka ɗauko ka cakuɗa, a'a, a jere ake so ka kawo. Wannan shi ne sharaɗi na farko, kuma ya zama cikakken tarihi. Sharaɗi na biyu da mutum zai shiga wannan musabakar, An yakuna jayyidan, an yakuna jadid jayyidan walan yasbaqa nashrahu min qabl. Lalle binciken ya zama ingantacce mai kyau, kuma ba a taɓa gabatar da wannan bincike ba a baya, yanzu za a yi. Ba za ka ɗauko tsohon rubutunka da kai ba ka ce a tuni daman na yi gashi, a'a, yanzu za ka yi sabo. Sai sharaɗi na uku, an yazkura al-bahis jami'al maqtutat wal masadir al-ilmiyya allati itamada alaiha fi kitabihi fi kitabati al-bahs. To lallai ne wanda zai wannan aiki, zai shiga wannan musabaka ta rubutun tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan littafin da ya je ya samo bayani a ciki to zai faɗa, ya ce ya samo a littafi kaza ko ya samo a takarda kaza, duk zai faɗa. Sai sharaɗi na huɗu, an yaktaba al-bahis tarjamatun kamila mufassila an hayatihi ma a zikir mu'ahilatihi ilmiya wa mu'allifatihi in wujidat. Sharaɗi na huɗu, lalle ne wanda zai wannan bincike shi ma zai rubuta tarihinsa, tarihin rayuwarsa da kuma matsayinsa na ilimi, mai matsayinsa na ilimi, sannan kuma idan ya yi wasu rubuce-rubuce to zai rubuta. Sai sharaɗi na biyar, an ya kataba bahasu bi kattin wadih, zai yi rubutu mabayyani, zai yi rubutu da rubutu wanda kowa zai gane. Wa yastahsanu naskata ala wa yastahsanu naskihi ala alatil kitaba. Abin da aka fi so, sun ce ba dole ba ne mutum ya buga, ya yi bugu na kwamfuta, amma za ka iya kawo rubutun hannu in baka samu dama ba. Amma sun ce abin da aka fi so ka bugo shi. Kaga idan ka kawo rubutun hannu kafin ma a ɗau naka a duba, to an fara duba waɗanda suka buga. Sai na shida, tuqbilu al-buhus bil lugat al-arabiyya lugat al-hayya al-ukhra. Wannan binciken ba iya da Larabci za ba, za a karɓe shi da lugar Larabci, sannan kuma wasu lugogin daban-daban ma za a iya rubutuwa. Yabda'u al-qubul al-buhus min gurrat Rabi'i Sani shekara ta 1396 hijiriya. Za a fara karɓar wannan bincike, wannan aiki, daga lokacin da Rabi'i Sani ya kama shekara ta 1396. Za a daina karɓa, za a gama karɓa a shekara ta a watan Muharram na shekara ta 1397, ma'ana shekara ɗaya aka ba wannan aiki. تسلم البحوث إلى الأمانة العامة لرابطة العالم الإسلامي بمكة المكرمة في ظرف المكتوب، وتدع الأمانة عليه رقما تسلسليا كاسا. Daga cikin sharaɗin kuma, mutum idan ya yi rubutunsa zai kai wannan alamar Rabita Alamin Islami da take garin Maka, zai saka shi a cikin envelope, zai rufe, ya sa stapler ya matse shi. In an kai, ita kuma rabida za ta rubuta namba ce wannan shine kawowa ta kaza. Sai na tara, ta kuma bi fahasil buhusi lajnatul ilmiya min kibar ulama fi hadha sha'n. To su kuma marubuci ya gama nasa. Abu na tara shine su kuma manyan malamai na wannan lajina ɗin za kuma su fara bincike da dubawa su ga wane ne na tantance ayyukan. فكان هذا الإعلان حافزا لتسابق العلماء الذي وهبهم الله برسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan sanarwa da aka yi ta zaburar da malamai, sun yi rigegeniya waɗanda Allah subhanahu wataala ya azurta su da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. واستعدت رابطة العالم الإسلامي لاستقبال هذه البحوث باللغة العربية والإنجليزية والأردية وآية اللغة الأخرى. كما ita wannan alimar Rabita Alamin Islami ta shirya domin karɓar wannan bincike ko wannan rubuce-rubuce da aka yi na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaren Larabci da yaren Ingilishi da kuma yaren Ur da kuma wani yaren ma na daban. Sun shirya, sun tanadi waɗanda za su duba kowanne yare a kawo. Wa ba da al-ikwan al-kiram fi irsal buhusihim bi hadhihi al-lughat. Da haka manyan yan uwa malamai sai suka fara aiko bincikensu, ba su zauna ba, suka fara aiko bincikensu ta hanyoyin waɗannan lugogi. Wa qad balaga adaduha 171 wa mi'a.
Bahasan, bincike da aka yi, zakakuran malamai da suka yi bincike akan tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan bincike ko waɗannan rubuce-rubuce sun kai kimanin 171. 84 bahasan bil lugatil arabiyya, a yaren Larabci kawai an kawo bincike da aka yi 84. Wa 64 bahasan bil lugatil urdiyya, yaren Urdu kuma an kawo bincike 64. Wa 21 bahasan bil lugatil ingiliziya, sai kuma bincike 21 da aka yi da yaren Turanci da English. Wa bahasan wahidan faqat bil lugatil faransiya, sai bincike ɗaya da aka yi kawai da lugar Faransa. Wa bahasan wahidan faqat bil lugatil hausawiyya, sai kuma bincike ƙwaya ɗaya da aka yi shi ma da lugar Hausa. Allahu akbar, mu ma yaran mu ya shiga ciki. Eh, alhamdulillah, mu ma a cikin wannan musabaka an samu wani zakakurin malami wanda shi ma ya rubuta bincikensa da harshen Hausa, kuma ya kai ita ma wannan rabida ta alamin islamin ta karɓa. Wato Hausa mu ma ba za a bar mu a baya ba, dama muna gaba gaba wajen sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai abin da aka bar mu rashin ƙarancin rubutu. Domin ina ga a wata shekara ne aka faɗa, aka ce duk kururutawar da ake a garin nan na Kano da Najeriya, san Annabi, san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya littafi ɗaya ne cikakke da aka yi rubuta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a ce muna da littattafai da yawa da aka yi akan tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma littafi ɗaya ne. Ban sani ba yanzu ko an ƙara wani. Shine wani littafi da aka ce masa Annabi Zaɓaɓɓe, ko ina ga sunan littafin kenan. To ban sani ba ma ko shine wannan littafin da aka yi, amma ba na jin shi ne. To ba dai a faɗi waye yayo ba. Wa qad kawwanat ar-rabitatu al-lajna min kibar ulama li dirasati hadhihi al-buhus wa tartiba hasab istiqaq al-fa'iz lil ja'iza. To malaman wannan rabida sun dukufa wajen tantance waɗannan aiki da kuma ganin wanda ya cancanci ya zama shine na ɗaya da na biyu da na uku har zuwa na biyar. Wa qad kana al-fa'izuna bil jawaiz hasab at-tartib al-ati. Sai malamin ya ce waɗanda suka ci wannan nasara a wannan shekarar a wannan musabaka su ne kamar haka: Alfa'iz bil ja'izati al-ula ash-shaykh Safiur Rahman al-Mubarakafuri min Jami'ati Salafiyya bil Hind. Wanda ya zo na ɗaya shine ash-shaykh Safiur Rahman al-Mubarakafuri, wanda ya zo daga Jami'ar Salafiyya a ƙasar Hind. Wa miqdar ja'izatuhu 50,000 riyal Saudi. Gwargwadon abin da ya samu aka bashi shine riyal 50,000 na Saudiya, wanda kimanin kuɗin a yanzu idan aka auna ya kai miliyan naira miliyan 18,200,000 da wani abu. Kun ga ai ba ƙaramin kuɗi ba ne, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Sai wanda ya zo na biyu shine Alfaiz bil ja'izati saniya ad-Daktar Majid Ali Khan min Jami'atul Muhalliya al-Islamiyya, New Delhi, al-Hind. To sai wanda ya zo na biyu shine Dr. Majid Aliyu Khan, shi ma daga Jami'ar Muhalliya al-Islamiyya a New Delhi na ƙasar Indiya. Shi ma ɗan Indiya ne wanda ya samu fa'iza ta biyu. Ka ce mutanen nan dai ba a ba su a baya ba. Wa miqdar ja'izatihi 40,000 riyal Saudi. Shi kuma abin da ya samu, ya samu riyal 40,000. Sai alfaiz bil ja'izati salisa ad-Doktor Nasir Ahmad Nasir, ra'is al-Jami'at al-Islamiyya bi Pakistan, wa miqdar ja'izati 30,000 riyal Saudi. Sai wanda ya zo na uku, shi kuma shine Dr. Nasir Ahmad Nasir, shi kuma shine shugaban Jami'ar Islamiyya da take a Pakistan, duk dai suna kusa. Shi kuma ya samu riyal 30,000. Alfaiz bil ja'izatir rabi'a al-Ustaz Hamid Mahmud Muhammad Mansur, shi min Jamhuriyar Misr al-Arabiya. Shi kuma wanda ya zo ta huɗu shine Ustaz Hamid Mahmud Muhammad, shi kuma daga ƙasar Masar yake, daga ƙasar Masar.
Wa miqdar jaizati 20,000 riyal Saudi, shi ma ya samu riyal 20,000. Al-faiz bil jaizati al-kamisa al-ustaz Abdussalam al-Hashim Hafiz min Madinatul Munawwara al-Mamlakatul Arabiyya as-Saudiyya. Wanda ya zo ta biyar, shine na ƙarshe a ciki, shine al-ustaz Abdussalam Hashim, wanda yake shi kuma daga jami'ar Madina da wanda yake a ƙasar Saudiya. Shi kuma ya samu ja'iza, abin da ya samu, ya samu riyal 10,000. Wa qad anat ar-rabi'a asma' al-faizina fi mu'tamar al-islami al-asawi al-awwal allazi uqida fi Kirashi fi shahr Sha'ban sana shekara ta 1398, kama alana an zalika fi jami'i. An bayyana sunan waɗanda suka yi wannan a wani taro da aka yi a Karachi, wanda yake an yi a watan Sha'aban a shekara ta 1398 hijiriya. Da haka kuma an buga sunayen waɗanda suka ci wannan kyauta a jaridu da mujallu. Wa bi hazil munasaba, to ta wannan munasaba ne a qamatul amanatul amra li Rabitatul Alam al-Islami بمقرها بمكة المكرمة حفلا كبيرا تحت إشراف صاحب سمو الملكي الأمير السعودي بن عبد المحسن بن عبد العزيز، وكيل إمارة المنطقة مكة المكرمة، نيابة عن صاحب السمو الملكي الأمير فوزان بن عبد العزيز أمير منطقة مكة المكرمة، حيث فضل سموه بتوزيع الجائزة على أصحابها، وذلك صباح يوم السبت الموافق 12 ربيع الأول سنة 1099 و300 هجرية، shekara ta 1000. To wannan bayan an yi haka, sai kuma ita wannan rabida sai ta shirya taro wanda wakilin jagoran ƙasar Saudiya shine ya ƙulla ta hanyar wakilinsa na Maka. Aka ƙulla wannan taro domin waɗanda suka ci wannan kyaututtuka a basu kyautarsu. An shirya wannan taro ranar Asabar, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan Rabi Awwal a shekara ta 1399. A wannan taro, wannan shugabanci na wannan rabida ya sanar da cewar waɗannan littattafai da suka yi nasara a cikin waɗannan littattafai kimanin 171, to waɗannan guda biyar ɗin za a fara buga su domin a wazza'a su, a rarraba su, domin wannan tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika duniya, kuma domin a amfana da abin da za a samu. Wa huwa bahas shaykh wa nashara bi iddati lugat wa tanfizan lidhalika hiya zi ha tadau bayna yadayka, bayna yaday al-qari al-karim bakurata da baqati tilka al-buhus. Yace daga cikin wannan alƙawari da wannan mu'assasa ta yi, gashi wannan littafi da ake karantawa yanzu yana daga cikin littattafai na farko-farko da aka buga domin yaɗa wannan fa'ida. Wa huwa bahasu Sheikh Safi Rahman al-Mubarakafuri, shine binciken da Sheikh Safi Rahman al-Mubarakafuri yayi min Jami'ati Salafiyya al-Hind, wanda aka wallafa shi a Jami'a Salafiyya ta ƙasar Hindu, a ƙasar Indiya kenan, da annahu al-fa'iz bil ja'izati al-ula, domin shine wanda ya samu rabauta da kasancewarsa na farko. Wasu tawali ɗubai baqiyatul buhusul fa'iza hasab tartibiha. Sai ya ce sauran littattafan su ma da aka buga da suka biyo baya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, su ma za a biyo baya da buga su. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan aiki, ya karɓi wannan aiki gare mu gabaki ɗaya. Amalina khalisa liwaji, ya sa wannan aiki ya zama an yi shi ne dan shi Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Innahu ni'mal maula wa ni'man nasir, domin shi ne wanda madalla da wanda yake taimakawa da wanda ake taimakawa din. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad, tsira da aminci ya tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad da ahalinsa da sahabbansa, tasliman kasira. Wanda ya rubuta wannan takarda shine al-Amin al-Am li Rabita Alam al-Islami Muhammad bin Ali al-Harkan, shine Muhammad bin Ali al-Harkan. Wannan ita ce mukaddima ko kuma bayani game da yadda aka gudanar da musabakar da yadda wannan littafi ya zama shine littafi na farko.
Kun ga ashe mu ma wannan littafi da za mu sa littafi ne da fatan mu rabauta, mu zama na farko farko waɗanda za mu yi aiki da abin da muka ji a cikin wannan littafi. Insha Allah a nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu karanta rayuwar shi wanda ya rubuta wannan littafin, kamar yadda yana daga cikin sharaɗi na wanda zai wannan aiki, zai shiga wannan musabaka, to shi ma sai ya rubuto tarihin rayuwarsa. To insha Allah a sati mai zuwa za mu ji ya rayuwarsa take, ya kuma ya gwagwarmaya, domin karanta tarihi alal aƙalla na mutane da suka ba da wata gudunmawa a musulunci, kai kanka mai ji ko mai karantawa zai ƙara maka hamasa cewar ashe kai yanzu ma ba abin da kake, kwanciya kai, bacci kake. Idan ka ji su irin abin da suka yi, to za ka ji kai ba ma abin da kake yi, su ne suka yi gwagwarmaya, kuma ya kamata kai ma ka taɓuka. Wannan addinin fa ba na mutum ɗaya ba ne. Kowa da ya zo a cikin wannan addinin buri buri ake shi ma ya ba da tasa gudunmawa wajen haɓaka wannan addini. To su dai ga irin gudunmawar da suka bayar, kai ina taka gudunmawar? Ko kawai ka ji tarihi ne a kasancewa ka na musulmi, ba wani abu da za ka taɓuka domin kai ma a ce yau ga wani abu da kai wa musulunci. To insha Allah za mu ji su, sai mu ɗau izina, domin duk wani tarihi ko na waye idan ka ji, ko ɗan kasuwa ne ya zo yana baka tarihin rayuwarsa, to za ka ji akwai abin da ya kamata ka ɗauka na kai ma ka gyara taka rayuwar ko. To don haka mu ma za mu ji tarihinsa, wace gwagwarmawa ya, me ya kamata mu ɗauka a ciki, abin da muka fara muka daina ya kamata mu ma mu ci gaba, abin da mu fara ba ya kamata mu ma mu ɗauka ne. Fatan abin da muka faɗa a cikin dare Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kafin na ajiye lasifika, gobe insha Allah muke 9 ga wata ko 9 ga watan Muharram, kuma rana ce da ana kwaɗaitarwa cewar akan yi ana yin azumi. Azumi ne da yake da falala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, amma ya ce idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa zan azumci wannan shekara, kuma Allah bai kai shi ba ya rasu. Don haka sai ya zamana ya zama shari'a da ake kwaɗaitar da musulmi. Ba azumi ne na wajibi ba, azumi ne da ake kwaɗaitarwa mutum ya yi. In ya yi kuma sai ya yi na 10. Ana yin na 9 a yi na 10, ko ka yi na 10 ka yi na 11 ko. Amma abin da aka fi sani shine ana yin tasu'a sai a yi Ashura, a yi na 9 a yi na 10. Allah ya ba mu ikon azumtarsa, ya sa mu azumce shi saboda shi, kuma ya ba mu ladan yin azumtar. Allahumma bi rahmatika amana wa kafina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna waghfir Allahu lana wal walidayna wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wattabi bainana wa bainahum bil khairat rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya, Ubangiji Allah ka ƙara inganta lafiyar mu. Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya da ita. Akwai yan uwa da muke sallah da shi a nan, Malam Abdulhamid, shi ma yana fama da rashin lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Wanda shi su ne ladanan farko na wannan masallaci. Allah ya karɓi ayyukansu, Allah kuma ya ba shi lafiya, tashi kaɓatu. Sannan akwai makoci na wannan masallaci, yawwa, Alhaji Yawale, shi ma yana kwance ba lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sanya kafara ce. Sauran marasa lafiya waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba a cikin musulmi, Ubangiji Allah ka ba su lafiya, Allah ka kare mu da lafiya baki ɗaya. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa la umurina واجعل ولاتنا بمن كافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم انا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Ya Ubangiji, wannan unguwa ta mu Allah ka zauna mana da ita lafiya. Matasa Ubangiji da suka fanɗare, Allah ka da mana da su daidai. Masu sace-sace da kwace-kwace, Ubangiji Allah ka shirya mana su. Masu sace-sace da kwace-kwace, Ubangiji Allah ka shirya mana su. Allah ka shirya mana su.
Allah ka tsare mana unguwanninmu na musulmi, Allah ka tsare mana garuruwanmu na musulmi. Allah Ubangiji, ƙasashen musulmi a Ubangiji Allah ka tsare mana su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.